أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
إن شاء الله.
صل على محمد وآل محمد.
Muna barka da zuwa jagora bisa zuwa wannan muhalli mai girma wanda muka haɗu a nan domin wato sauraron jawabi da gare shi. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya haɗa fuskokinmu da nasa bayan kammala wannan taro da aka yi na kwana 3, wanda an ɗauki maudu'ai daban-daban, an yi makaloli, an yi mahadarori, an samu mahalatta daga sassa daban-daban da kuma ɗalibai wanda suka gabatar da jawabai a wannan wuri na mu'tamar, wato daga ƙasa daban, wato ƙasashe daban-daban. Akwai ɗalibai daga Iran wanda su ma daga sassa daban-daban, jami'o'i daban-daban, da kuma ƙasar Lebanon, daga Iraki da kuma nan Nijar, duka an samu halartowa. Sannan daga cikin ƙasa akwai ɗalibai daban-daban waɗanda 'yan uwa daban-daban da suka halarto. So an gabatar da makaloli kuma an ambata abubuwan da ita Lijan take gudanarwa na ayyuka, musamman abubuwan da suka shafi karantar da 'yan uwa a wuraren da suke, sannan da abin da ya shafi shirya daurori a nan Abuja da kuma sassa daban-daban, da gabatar da mu'tamar irin wannan wanda ake gabatarwa sau ɗaya a shekara da kuma na sassa daban-daban. Wannan shine jeri na shida a jerin mu'tamar da Lijan take gudanarwa, sannan irinsa na farko wanda ya haɗa ɗalibai na ƙasa da ƙasa, wanda kuma aka yi shi a mazaunin kamar conference haka, wanda an gabatar da takardu daban-daban akan mawdu'ai daban-daban. Sannan da ƙarshe muna roƙon addu'a ga jagorar Allah Ubangiji ya taimake mu, ya tabbatar da mu a bayansa, ya kuma ƙarfafe mu. Da wanda take cewa za mu takaita. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin ali tayyibin tahirin.
A wannan akwai wani. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon halartar wannan taro, kuma bayan ya nuna mana ƙarshen Ramadan lafiya da kuma yin sallah lafiya. An san makasudin shi irin wannan mu'tamarori shine tun da yake na ainihin lijanin tabligh ne, ba ma lajinan tabligh, lijan daban-daban na wanda duk hadafinsu guda ne na yin tabligi, wanda ya haɗa da kamar da aka ambata ainihin ɗalibai da suka zo daga sassa daban-daban na waje da kuma wanda suka haɗu da nan na cikin gida, wanda kuma aka gabatar da muhadarori da makaloli daban-daban akan maudu'ai daban-daban. To ni nawa ainihin kamar ɗan ƙarƙara magana ne nan, ba na saurari makalolin ne da mahadarorin ba, amma na san sun dubi janibai daban-daban da zurfi. Kuma yanzu ni magana da zan yi ba zurfafa magana zan yi ba, zan haɗa gaba ɗaya ne in ce to duk in aka dunkula duk abubuwan da aka gabatar suna da hadafi guda ɗaya cikin sauƙi, shine ainihin ana duban yadda za a isar da saƙo ne bisa nauyin da ya rataya a wuyayenmu na isar da saƙo ga al'ummar da muka sami kanmu a ciki. Wajibi ne cikin wajibobin addini, kuma shine aikin manzanni duk cikansu wanda Allah ta'ala ya aiko da saƙo zuwa ga al'umma Da mutane ga mutane gaba ɗaya don su shiryar da su ya zuwa tafarki da zai tsamar da su, wanda zai shiryatar da su ga abin da za su aikata a doron ƙasa, wanda zai zama tsiransu a rayuwarsu ta nan da kuma tsiransu a lahira. To kuma kowane manzo da Allah Ta'ala ya turo yakan zama yana magana ne daidai da yadda yanayin yadda ya sami zamanin da ya sami muhallin da ya samu kansa a ciki da zamanin da ya samu kansa a ciki, wanda yakan bambanta daga lokaci zuwa lokaci. Kuma ko bayan wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi, zamuna na ta cancanzawa, mahalloli kuma na bambanta. Ko yanzu a zamani guda bukatun wani mahallin ya bambanta da bukatun wani mahalli. Hatta ko da anan mu ɗauka a ƙasar da muke zaune, bukatun wani gari daban yake da wani gari, saboda yakan zama a wani wurin istifsari ya yi ƙarfi, a wani wuri kuma yanzu ya zama bakon abu, yanzu kamar yanzu ake ji. To zai mutum kuma zai la'akari ne da irin harfiya ɗin mutanen da ya samu, ya ga ta ina zai magana da su. Allah Ta'ala yana cewa a cikin littafin sa: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu taɓa aiko manzo ba sai da harshen mutanensa domin ya bayyana musu. To lisanul qaumi ɗin nan ba kawai ya tsaya ga irin harshen irin wanda suke magana da shi ba ne. Kamar a ce misali yanzu muna magana da harshen Hausa, to ba bai tsaya a nan ba. A lisanul qaum ya haɗa har da tunanin mutanen, ya suke tunani, irin zamanin su, irin yadda suke tunani, ya aka same su, mai wani irin yanayin bata aka same su a ciki, ba su san addini ne ba samsam, ko sun san addini ne suka sami inhirafi, ko sake suka yi da ire-iren su. Haka nan al'amarin shine lisanul qaum. Shi mutum ya san irin mutanen da yake tare da, ya kuma san irin tunaninsu, ya san kuma irin yadda zai magana da su su fahimta. To in aka lura, tun bayan Thaura Islamiyya shekara 45 da suka wuce, lokacin wannan sauran da ta canza tunanin mutane, ta canza tunanin musulmi, ta canza kuma tunanin har waɗanda suke ba musulmi ba. Waɗanda suke ba musulmi sun fara ganin cewa musulunci na ashe wani abu ne daban, yana iya ɗagowa. Tinƙahon taliki haka nake kiran shi, wannan istikbarar alam, wannan tinƙahon ya fara ganin cewa a'a, wannan fa an girgiza shi, ashe ya ɗauka da can magana ta ƙare, ya riga ya mallaki duniya shi kenan, kuma bai taɓa tsammanin wani ƙarfi zai iya ɗagowa ya canza al'amarin ba. Ya ɗauka ya har ma sun raba duniya gida gida uku ne za mu ce, sun raba ta wata fuska sun raba duniya gida uku, suka ce duniya ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Ta wata fuska kuma sun raba duniya gida biyu, suka ce arewa da kudu. Haka nan sun riga sun ga sun ɗauka kuma haka abin zai tafi. In ma da wata rigima sai dai a tsakanin su ƙarfafa ɗin suna kokawa na waye zai kama wani ɓangare. Wannan ya kama wannan ya ce nasa ne, wannan ya kama can ya ce nasa ne. To in ma suna da rigima a tsakanin nasu ne na ganin cewa su ya su ya su suna gudun, suna ganin kowane su kuma yana ganin nan gaba zai zama shine ƙarfi ƙwara ɗaya rak koma bayan ɗaya. Wato suna ganin su ne ƙarfafa kuma komai sun riga sun ya zama nasu. Sai dai yanzu sai dai akwai gasa tsakanin ƙarfafa guda biyu, ƙarfin gabas da na yamma. So suna tunanin cewa wanne ne zai fi ɗayan ƙarfi, shine gasan da ke tsakaninsu. To kawai sai ga wani abin da ya fito sabo. Da farko a duniyar musulmi sun abin ya ba su sha'awa, ya ba su sha'awa. Duk yadda muka san abin da ya san yadda juyin musulunci da aka yi 79 miladiya, zai ga gaba ɗayan duniya abin ya ba su sha'awa. Duniyar musulmi ne gaba ɗayan duniyar musulmi abin ya ba su sha'awa ne. Sai suna kiran shi abin nan ainihin juyin musulunci, ko kuma sa ne hatta gidan rediyon Saudi Arabia da yake ina yawan sauraron gidan rediyon musamman lokacin da ke tsare tsakanin 81 zuwa wani lokaci. Ainihin a lokacin suka riƙa suna ce Iranul Islamiyya, Al-islamiyya suna kiranta, ba su ce mashi jamhuriyatul islamiyya, suna ce Iranul Islamiyya, har ma da shaƙiƙa sun kira ta a wani lokaci. To wato su ko ina abin ya ba shi awa ne, sai suka kayya kayya kayya, wannan fa zai canza tunanin duniyar musulmi gaba ɗaya. To suka fara tunanin ya su yaƙe shi, ya su yaƙe shi ne. Suka ce to yadda za a yi, yadda za a yaƙe shi, a fito ta wata hanya ne, a ce shi wannan ko da yake musulunci ne, amma wani irin musulunci ne daban, ba irin na sauran mutane ba. To shi ta nan ne suka fara cewa shi'a. Duk na san har zuwa 72 da suka fara cewa shi'a, ba a cewa shi'a ne san ba a so da ba su taɓa cewa shi'a ba. Sai daga baya sai suka fara wannan. Mai ma'anan shi'a? A ce shi'an nan wani abu ne daban, a kyamama wa mutane shi, a nuna a mummunan kama. To sai suka dunga yin wannan, suka dunga. Mu ma nan a 82 ne suka fara ce mana shi'a. Na ina tsare a Enugu, wasu yan suka zo suka na ce ma yanzu an ce muqaddimatul khutba da muka gabatar a masallacin jami'a, to wai yanzu sun shigo su zo da wani sabon shiri, wai za a raba shi gida uku ne, kowanne mutum biyu, wai da shi'a da ɗariƙa da izala. Sai na ce, sai ce su ne shi'a? Suka ce ai mu ake ce mana hakan. Za a rarraba ne, sai zama an sa mutum biyu biyu, kowane in yi magana sai bayan juma'a 5 sannan ya dawo a na shida ya zo yi. Alhali da kawai mutum ɗaya ke yi. To yanzu sunan wannan mai yin sunansa shi'a, saboda haka yanzu an ƙaro ƙarin biyar, saboda haka shi amma suna da guda biyu kenan, kowane yana sai a daɗe kafin a yi magana. To amma dai sun yi yunƙurin haka nan bai yiwu ba, aka ci gaba da magana har zuwa lokacin da suka yi ta wannan propaganda da shi'a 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 suka dunga. To menene mecece shi'a? Na'am, akwai shi'a dama a rubucin mun akwai shi'a. Kalmar shi'a wurin mu tana da wata ma'ana mustalaha. In kaga mun amfani da ita, mun amfani da mustalahan kalma ce, tana nufin magoya baya. A nan ma'anan magoya bayan iyalan gidan annabi, shi'atu ahlul bait, asalin kalman kenan. In ana kokawa ne tsakanin gidan manzan Allah da wasu gidaje. To su kuma suna ganin cewa ainihin wannan sura, ainihin idan aka ce ainihin za a yi kokawa tsakanin gidan manzan Allah da waɗansu gidaje, fi ma labar da duk wanda yake ba Ƙuraishi ba ne ko ba Balarabe ba ne, wanda suka samu suna mawali. Kila kun san a wani a tarihi sun riƙa kiran mutanen da ba Laraba ba wai mawali. To har ma akwai takardar da wani halifan su ya rubuta mai ce ainihin in wannan takarda ta same ka, to kai duk wata daraja ta Ali bin Abi Talib ko na Ahlul Baiti in an samu, a sami irinsa a ba wasu. In kuma ba a samu ba, a ce ai darajar ba ta su ce su kaɗai ba, ta duk sahabbai ne. Ya ce wannan ya fi turmuza hancin magoya bayan Ali fiye da mai ƙoƙarin mu kamba namu. Kuma ya ce kuma in ka wanda takardar kuma ya ruwa masa, in kana da wani wanda ka ɗauka cikin mawali aiki, to ka sauke shi, wato an ba shi kamar roƙon wani gari, to a cire shi. Ya ce saboda su mawali hawahum ma'a Muhammadin ko Ahlul Bait. Kaga shi yana faɗa da gidan Annabi Muhammadu ne, ko ba lura ba? Domin su mawali in ana rigima, mun kaddara mutum shi ya musulunta ne, shi musulmi ne, amma shi ba Balarabe ba, ba Quraishi ba ne shi, amma musulmi ne shi. Sai aka ce gashi ana gokawa da gidan Annabi da gidan wani, kuna tsammanin gidan wa zai goyi ba? Yawa, to sai abin da sai suka su, amma su Qurayshawa suna da gaban kabila, da shi suka gaba da Annabi, da shi kuma suka ce ba su yarda a gidan Annabi wannan al'amari ya zauna ba, saboda in ya zauna zai zauna daidai da. Amma sauran mutane ba su da wannan gaban, saboda su ba Qurayshawa ba ne, ba su gaji wannan gaban gida-gida ba. Kuma in ma ana gaban gida-gida, waye zai ce ba Umayya ne shi? Sai su ce to ai su ba Umayyawa ba ne, ko ba, amma sauran Qurayshawa ko ba Umayyawa ba ne suna son, sun fi goyon bayan Umayyawa akan gidan Annabi.
Sai dai a haɗu a yi taron dangi, ko da za a goya mu wannan baya, kada dai gidan annabin ya samu. Yawa. Wannan shine asalin kalman Shi'a ɗin ta fito. Su magoya bayan wannan gidan wanda suka karanta sosai kuma aka yi ta tursasa su tsawon zamani. To amma a wannan zamani sai zama ba haka ake amfani da kalman ba. Yanzu ana nema a ce wani addini ne sabo da aka kirkiro. Wai wani ma wani bai Yahudi ma ya kirkiro shi. Kuma ma suna yin ba wani ai sun kama abu biyu ba, ko mun ce ɗaya ma, abu ɗaya suka kama a matsayin joka, shine zagin sahabbai. Kowa kai magana shi ya san zagin sahabbai yake. Ana ta zagi. Ni ban taɓa tsammanin za a ce sunan wani addini ne, ko da ma addini ba ne, ko da ƙungiya ce, aka ce an kafa ƙungiya, aka ce ƙungiya, ai ƙungiyan zagi ne. Me suke suna zage-zage ne kawai, kira mai cikin wa zai shiga wannan ƙungiya? Wai zagi, wai shine abin da suke, shi kenan abin da suka riƙa, ko kuma abin da riƙa kenan. Wani abin mamaki, kaga mutum yana da hankali, ya kama ko yana da hankali kuma an ce yayi karatu, musamman wanda ya ilimin da ya kamata, an koya masa ainihin yin abu bisa ƙa'ida, ko an gaya masa magana ya tantance, shi ma sai ga yana wannan faɗan wannan magana. Ga mutum da hankalinsa amma sai ya ce ai su me shi sai shi suna zagin sahabbai. To wannan irin abin da aka dinga ɗorawa kenan, aka dinga ɗorawa kenan. A ce addinin su daban ne, an fahimta ai. To wannan kam shi aka dinga kambamawa, aka dinga ƙarfafa aini ala dole daban ne, wani addini daban. Kun ga wato kenan wannan juyin musuluncin sai a ɗauke shi kaga ba na kowa bai kenan, ko na wani addini ne sunansa Shi'a. Kaga in kai ba Shi'a ba ne, kaga ba naka ba ne kenan. Yawwa, to manufan kenan. To amma wani abin mamaki, su da suke faɗin wannan magana a shekarun baya ba su taɓa ce ma Iran ɗin Shi'a ba, kuma ba su taɓa cewa haka nan ba. Hatta Amerika ba su ce ma Iran ɗin Shi'a ba. Sun mallaki suna Iran, suna juya ta yadda suka dama, suna tatsanta yadda suka ga dama. Ba inda ma ainihin Amerika take da ƙarfi a wannan nahiya fiye da ainihin Iran, wanda ta kai ma ainihin lokacin babu ofishin jakadancin Isra'ila a Turkiya, ba shi a Misira, ba shi a wata ƙasa ta Laraba, amma akwai a Iran. Suna ɗasawa da Iran. Sannan kuma a lokacin ainihin Amerika suna abin da ransu ya ga dama a Iran. Har inda ba Amerika zai kashe ba Irani ko da kuskure ko da ganga, to ɗan sandan Iran ba zai iya kama shi ba, kuma za a hukunta shi a kotun Iran ba, sai dai a kai shi Amerika a yi masa hukunci, kila ɗaure shi wata 6 ko kuma a yi masa tara ya biya asusun can Amerika ɗin. Duk abin da suka ga dama suke, suna da bases daban-daban. Na san farkon zuwa na Iran, bikin murnan shekara guda da revolution ɗin wanda aka yi a February, watan Fabrairu 1980 daidai. Mun je tun ƙarshen January, mun yi mako 2 kafin lokacin a bikin. To a cikin wani ma'aikacin hotel ɗin da muka sauka, ana ce ba hotel lokacin Royal Garden Hotel, yana ta mamaki, ya ce yana ƙaunar Imam Khomeini. Ya ce da hotel ɗin nan daga ba Isra'ila sai ba Amerika su suke sauka wannan hotel. Kuma ya ce ban da su wanda suke ƙananan ma'aikata da suke aiki a hotel ba, wani bai isa ya zo hotel ɗin ba, ba Irani ya sam bai isa ya zo ba, Irani bai isa ya sauka a hotel ɗin. To in aka ga ana ga maka yadda suke ɗasawa da Amerika da Isra'ila kafin revolution, abin magana ce mai tsawo. Amma a lokacin ba su taɓa ce musu Shi'a ba. Shi sha ɗin shi Shi'a ne. An fahimta ai. In dai wannan abin da suke ce ma Shi'a shine Shi'a ko, to shi ma sha menene? Yawo, shi ma Shi'a ne. A constitution ɗinsu ma an ce shine custodian ɗin mazhaban Ja'fariya. Amma tare suke zama da sarakunan Laraba su sha giya. Ba giyan Shi'a daban, ba giyan suna daban. Amma da aka yi revolution sai ƙasan ta zama sunanta Shi'a. Aka dunga. To wannan tsammanin su zai mai da wannan juyi ya zama an ware shi ya kuma hana shi yaɗuwa. Don abin da suka lura shine da farko suna son su murƙushe shi ne, da bai murƙusu ba sai suka ce to yanzu da za a yi a hana shi fita, kare ya yaɗu daga ya zama iyakan tsanan Iran, kare ya yaɗu.
Da wata kalma da su alfiyar sun kar isdarin ɗinsa, kalmar da suka amara shi exporting, suka kar a yi exporting ɗin revolution ya fita. To wannan kuma abin da suka yi ta yi na cewa shi'a, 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 da sai ya sa mutane suna bincike. An fahimta sharran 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 da suke ma shi'a din, sai ya zama mutane na bincike. Kuma suna cewa a sai suka haɗari ne fa in kana magana kuma mutum yana zuwa yana bincike. In ya je bincika, ya bincika zai ga ba haka ba ne. To sai suka ce a'a, ya za a yi ne? Sai har ma lokacin farkon fitowar ina intanet bai ƙarfi ba, da wayan gaske mutum ya mallake shi, sai dai ya je shagon da ake gani, har suna sa muraƙaba a wani shagunan don suna duba littattafai don su hana. To wannan cewa kar a saurara wani, a ji abin da su suke cewa ne kawai. Na ji wata magana ma da abin ya ban mamaki, wani cikin malamansu yana cewa kar ku saurare su. Da farko dai an gaya mana ne, na yi mamaki, anya ko mutum zai faɗa haka? Sai aka ce ma kar ku saurare su, da ku saurare su gara kun je ku sha giya. Sai kuma na ji a YouTube, sai na ga gashi sosai, gashi yana cewa wai da kar ku je ku saurare shi, da ku saurare su gara kun je ku sha giya. Shekara da gaskiya an yi mutum ya sha giya kaga zai zauna yana nan Ahlus sunna. Irin wasu na da kake koya mashi ko ba ka wani, amma in ya je ya saurare shi a kaga zai fahimci wani abu. Yawwa, sai gashi ashe abin da ake faɗa ba haka ba ne. To wannan da suka ga baya ce abin yana yaɗuwa, to sai suka ce a fito da wani sabon salo. Abin da muke cewa shi'an nan suna yi, mu ma mu yi shi'a din, su riƙa yin abin da wannan abin da ake zargin shi'a na yi. To wannan sabon salon kenan da kuke gani. Suna da kanawat. Yanzu sai su yi ta bambami, ba an ce shi'a na zagin sahabbai ba? To yanzu suna da shi'an da suka yi yana zagin sahabbai ne. Kunduma ashar sosai, har ma sun yi samun yi da Hausa. Kunduma ashar irin na maguzanci yake sosai. Ce to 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 to, sai kuma wa'annan sun dinga cewa to kun ji, kun ji, kun ji. Ku saurara, to kun ji abin da aka ce ko? Da mun gaya muku. Wani su ne wanda sai da kayan ya kira su shi'atu London. Suna da ƙarfi sosai a Ingila, don a Ingilan aka yi su. Ta kai ma ainihin shi jigajigan su ɗin wanda akwai wani wanda ya kullum ba shi da wani aiki sai wayannan zage-zage. Har su musulmi da shi'an da sunna suka haɗu suka kai ƙara. Aka kama shi, 'yan sanda suka kama shi a Ingila kenan. Da aka kama shi sai aka wani abin da ba a saba yi ba a Ingila. Shine fada ta aiko daga sarauniya cewa a sake shi. San ba su yin hakan. To su kuma a ƙasansu, su fa da sunan sarki ake komi. Su sarki ko sarauniya. Saboda haka ko ainihin sojansu ne ma za ka an sai Royal Army, Royal Navy, Royal Air Force. Komi na royal ma'ana na sarki. Sannan kotu ma za ka ga an ce nasu ne, prison ma nasu ne, Her Majesty Service Prison. Ko His Majesty duk ɗaya ne, HMS ko he ko ha duk ɗaya ne, his ko ha, Her Majesty ko His Majesty duk ɗaya ne, H na nan. To za ka ga ko za ka ga an ce HMS Police. Police ɗin na mai martaba ne. Court ma na mai martaba ne. Prison na mai martaba, kowane nashi ne. Duk na sarki ne. Saboda haka sarki in ya sa baki magana ta ƙare, ba ɗan sandan zai kama ka ko kotun za ta yi hukunci. Saboda ɗan sandan na sarki ne, kotun na sarki ne, to sarki ya ce a sake shi. Aka sarauniya ta sa ta ce a saki mutumin. Aka sake shi. Dan aka san cewa to ashe kaga abin wannan yana yin addu'a sosai, aka san yana addu'a yana tsine masai da Khamenei, yana cewa Allah ya kiyaye sarauniyar Ingila. To kaga tabbatan kaga wace irin shi'a ce wannan. To yanzu ita suke ta bazawa. Kowanne sai ɗauko wannan sai ya kwatanta sai ya ce to kun gani ba? To abin da suke kenan. To wannan shi sabon salon yaƙan wannan yaɗuwan wannan fahimta ɗin kenan. Yanzu bayan an kama da can an ga cewa wancan baya ci, ƙarere da ake baya ci, duk mutane suna bincikawa su gano ƙarya ne. To ƙarere da ake faɗi na mutane suna su gano ƙarya ne, to a sami wani ya ce ƙaryan gaskiya ne. Ko ba lura ba, ya sami wani ya ce shi ƙaryan da ake faɗin nan duk gaskiya ne, kuma shi shi'a ne.
To kaga sai a ce maka, to kaga wannan da kaji bai faɗa ba, ai taƙiya yake, kaga wannan shi ba ya faɗi gaskiya ne. To kaji. To yanzu kuma shi ma wani sabon salon yaƙin kenan. Amma wannan duk abin da za su yi, infaƙin dukiya ne, propaganda ne, ƙarairayi ne, bene ne, ba zai kai su ko ina ba. Haka ma sa ƙarfi, haka ma sa bindiga da harbi da sauransu, ba inda zai kai su. Don ita gaskiya sunanta gaskiya ƙwara ɗaya ce, ba gaskiya guda biyu. Ko kuna tsammanin Allah ya aiko da addinai? Addinai wanda in wannan ya yi gabas, wannan ya yi yamma, sai da in ka haɗa su za su yi karo. Ko ba zan ce ya yi gabas, wannan in ya ce kaza, wannan zai faɗi saɓanin haka nan, ta yadda in wannan aka haɗa su, in wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, a ce kuma duk daga Allah ne, ai ba zai yi ba ko? Yawwa, saboda addini ƙwara ɗaya ne rak, ba addinai yake da shi ba. Ita kuma gaskiya ɗin ƙwara ɗaya ce, ba ta da yawa, ba daban-daban take ba. Amma kuma ana ta ƙoƙarin ne a daibaibaye ta kar a fahimce ta. To abin da muke cewa shine yanzu da yake da hayaniya da ake ta yi, hayaniya da hayaniya. To wa'annan hayaniyan, kamar yadda na ba wasu ƴan uwa, za ku tuna na ɗan faɗa a kuma lokacin, na ce to shi kaman zabada ne wanda Allah ya kamanta shi da wa amma zabad fa yazabu jufa'a, wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard. Shi wannan hayaniyan zai kwaranye ne, ka gan shi kaman kumfa, hu hu hu, zage zage, ife ife, kayaniya, kaya haya. Amma a ƙas koyar da al'umma, ilmantar da al'umma. Mutum ainihin abin ya fahimce shi, ya zama ɓangarensa. Shi yasa kuma ba za ka iya raba shi da wannan da ihu da hayaniya ko da harguwa ko ma da harbi ba, saboda shi ya fahimta ne, ya gane menene. To wannan kuma su ma muwa ba da hayaniya ne za mu iya yaƙansu ba. Su hayaniyan kayansu ne, ƙarairayi kayansu ne. Yawwa. Kamar Amir Mu'minin yake cewa inda hila ne, ai Mu'awiya ya san na fi shi iyawa. Amma qalyaral huwal qulub wajhul hila wa min duniha mani'un min ash-shar fa yad'uha fa yastaghniha man laysa lahu harajun fi din. Mutum wanda yake da experience, ya san yau da kullum, zai ga hanyar da in yi dabara zai ci, zai fishe shi dabara. Amma akwai abin da ya hana ta wajen shari'a. Maku misali, in kai ƙarya ka fita, me kai ka fita? To ƙarya ta halatta? To tana nan a haram. Ya ce ainihin mutum yana duba ce, to ai wannan idan zan ƙarere in ɓata sunan abu don kar a bi, zan iya yi in yi nasara, amma kuma mene, amma haramun ne, ko ba a lura ba. In na yi ƙarere na ɓata sunan wani, zan iya ɓata mashi sunan da ƙarere, amma haramun ne. An fahimta? Ta yiwu ya ci riba da wannan, kamar yadda 'yan siyasa sukan yi, su ta bumbama ƙarairayi, kuma shikenan jama'a su ce musu kayi daidai, kayi daidai, shikenan haya, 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 a tafi a hakan. Shi yana ƙarya, mai yiwuwa wasu zai gaskiya ne ya ruɗe su. To amma kuma daga baya za su gano ƙarya ne, kuma daga baya kuma zai zo ya kwaranye, ya zama tarihi. To amma ita gaskiya takan zauna daram ne. Saboda haka ainihin in hayaniya da wannan ƙarere da wannan makirci in zai fishe su na gajeren lokaci, ƙarshe zai zo ya kwaranye. Gaskiyan za ta zauna. Kuma hanya guda na isar da gaskiyan nan ba shine ainihin mu ma hayaniya irin yadda suke ba. Mu namu tafarkin sai ya zama sadar da ainihin haƙiƙa ya zuwa zukatan mutane ta wasa'il da suka dace. An fahimta? Musamman koyarwa, musamman koyarwa. A zauna tare da mutane, kuma koyarwar nan su fahimce shi, ba ainihin kawai kullum magana ake ba. Ana koyarwa da aiki fiye da magana. In kana zaune da mutane suka fahimce ka, to duk ƙaryan da za a gaya masu game da kai ba su yarda ba. Abinda kuma irin nan inda suke sake kenan, da su gano cewa suna ta zuba ƙarerai, ashe su mutane sun riga sun san mu tuntuni kafin ma su zo da ƙarerai. Saboda me? Suna tare da mu, muna tare da su. Saboda haka in suka ce ai suna yin kaza, sai ce kai ya kai, wannan ba gaskiya ba. In ba ku misalin, ai a shekara 10 da suka wuce, bana sun yi wani abu, sun yada wata takarda cewa wai IMN ko Shiites za su auka ma 'yan sanda A wuraren da suke shan giya da hotalolinsu da kuma gidajen kwanansu, su farma iyalansu. Na ce ai shekara 10 da suka wuce sun yi shigen irin wannan. Suka rarraba, suka ce har da soja ma duk za a kai musu hari. Wai za a yi ramuwan gayya akan wanda suka ce wai sun kashe 'ya'yan malamin su. Saboda haka za su yi ramuwan gayya akan mata da yaran sojoji da 'yan sanda. Kuma aka rarraba duk barkokin sojoji domin ka samu kwafin takarda. Ka ce to wannan matsarafin su ne za su kai hari. Za su kai hari akan su kashe kashe su ce mu ne. Abinda su ko bar ma abinda suka yi niyya za su ke. Sai su kai hare-hare su kashe kashe sai su ce mu ne. To wato irin wannan salon a yaɗa ƙaryan sai bai ci ba. An fahimta ai. A shekarar 10 da suka wuce da suka ji har waƙa suka yi. Waƙi aka samu sojoji suka ɗauka lokacin ana kaset. An fahimta ai. Kun san kaset mai juyawa ne, yanzu yara ma sai an kai musu a zamanin da akwai wani abu yana kallon na ɗawa. To lokacin ana yayin kaset ne. To suka sa kaset suka yi waƙa. Wai su shi'a ne. Suna cikin waƙen suna cewa za su kashe matan sojoji da 'ya'yansu da yaransu da 'yansu, duk za su karkashe su, su ne shi'a, za su kashe su, za su kashe. Sai aka samu matan sojoji sai suka yi suka ce ƙarya ne. Suka ce lokacin da aka yi rigiman 2011 wajen shi'an suka ba mu mafaka. An zo a kashe mu, su suka kare mu. Sai yanzu a ce za su kashe, ƙarya ne. Wato su matan sojojin da 'yan sanda suka ce ƙarya ne. Musamman na 'yan sanda da sun sami mafaka wajen shi'an ne. Suka ce za a ce, suka ce ƙarya ake. To kaga wato kenan su inda nake cewa sun makara kenan. Saboda mutane sun riga sun fahimce mu kafin su su yi ƙarya. Saboda muna zaune tare da su ne. Yawa. Kana zaune da mutum kuma sai ya san ka, ka san shi. Na san ko da ke nake cewa lokaci mutum in ba a ƙaunar mutane ba a cika faɗan gaskiya dangane ga su ba ko an sani. Yawa, na san akwai wani mutum wanda yake a nan unguwarmu ne, ainihin aka yi gobara a gidansa. Shi ba yana Abuja. To shi kenan 'yan uwa suka je suka kashe gobara. Har wani ɗan uwa ya hau kan in rufin karejin mota, mai ainihin wuta na ci, har suna cewa ko ya ci maganin wuta ne, ya balle kwanon ya shiga ya buɗe garejin, aka fito da mota ɗin. Aka fito da kayan gidan nasa don kar su ƙone. Har wasu mutane 'yan kallo suka saci kan waya guda uku, aka bi su a guje, aka ƙwato, aka dawo aka aje. Aka yi masa gadin kayan har gari ya waye, cikin dare ne. To da ya dawo mutane na ta mashi jaje, ashe kuma an gobara gidan, kuma ya ce ai alhamdulillah, ai da ƙyar muka samu muka ciwo ƙarfin wuta. Sai wani almajirin shi ce, malam abu da gaskiya, ga waɗanda suka kashe wutan nan. Muna kusa da shi, ko ya ce mun gode. Kuma ko da bai zo ba yana da lamban wayata. Ko ya buga mun waya ce wannan mun gode malam. Sab. To akwai kuma ɗan majalisa ma, ɗan majalisa tarayya mai wakiltan Zaria, shi ma makwabci na ne a nan. Shi ma an je za a ƙona gidansa 2011 kenan. 'Yan uwa suka hana. Sai in sun kore su ta nan sai su bullo ta nan. Har ma ta kai ma sun je sun cinna ma gidan wuta. Aka kashe wutan. To da suka ga abin ba na yi ba ne, 'yan uwa su ma sai suka ɗauko goruna da adduna. Sai suka ce to shikenan, ya ci albarkacin malam, ya ci albarkacin malam. Sannan suka fita unguwa. To amma ko shi ma ko ya zo ya ce ya gode. A layi ɗaya muke. Gidana na number 1 Wale Road, shi na shi ko number 9 ne Wale Road. Gaba kaɗan. Amma shi ba bai ce ya gode, ko da bai ce ya gode amma ya sani. Amma wani makwabcinsa ya ce ma ai yana cewa wai da ba don malam ba da gidansa gawayi ne yanzu. Kuma da iyalansa a gidan. Ba ruwansa, za sun cinna wuta, wa ma ya sani ma in ba gidan kawai zai ƙona, kila ma a mutu. An fahimta. Akwai kuma wani wanda shi yana da gida a nan sai ya koma wata unguwa ya bar wannan gidan. Sai aka yi wancan da ya ji wancan unguwan da ake cewa filin idin Mallawa, ko da ke ba ainihin kusa da filin idin ne. To shi ya koma can, sai shi ma sai aka je aka ƙona gidan gaba ɗaya ƙurmus.
Amma sai ce kai ya yi baƙin cikin barin Gyalle su. Gidan shi na Gyalle su an zo an za a ƙona aka kare. To har ma wa'insu da yawan 'yan siyasa suna cewa ina, wasu a Kaduna suna cewa ina ma unguwansu akwai 'yan Shi'a. Da gidansu bai ci wuta ba. Wanda aka ƙona musu, to ba ɗan Shi'a a wurin. To kaga ina ga muku misali ne, wato su mutanen amma ko duk sun sani, amma ba za ka sun faɗa ba. Ba za su faɗa ba, amma sun sani. Sun san cewa kuma sun san ba ana yi ne don ko su yaba ko ana yi saboda Allah ne. Sun san ana yi a matsayin addini. Har wani na ba wani bayani na ce, ina ce masa kaga ai muhammuna da ma sashin kashe gobara. So da in aka yi haɗari ko mota ta kama, akan bugo mana hanyar Kano ko hanyar Kaduna, nan da nan akan tashi da babura ma a goya aje a kashe gobara ɗin. Kuma akan ɗebi mutane a kai su asibiti. An ce amma ka san wanda ba a so shi ba a yabon shi. San su ba son wannan, amma sun sani, sun sani sarai. To inda su mahukumta ne su ne ba su so, ba al'umma ba, al'umman da ba su son kalilan ne. Amma shi na muku bayanin ne ce kun ga to kenan zaman mu tare da mutane da hulɗar mu da mutane ya sa su sun san mu kafin a gaya musu wani abu game da mu. Shi ya sa ma in mutum ya faɗi wani abu game da za su ce ƙarya ne, su ba su ji ba, ba su kuma gani ba. Abinda suka gani alkhairi. To shi ne ina faɗin muku wannan cewa koyarwa da hali ya fi koyarwa ma da baki. Ban ce ba za ka yi magana ba, amma halinka ya fi. Za a zauna ne da mutane su ga saluk ɗin mutum, su hulɗa da shi, in sun hulɗa da shi su ga gaskiya da riƙon amana tare da shi. Zai ga kyakkyawan ɗabi'ansa da sauransu, to sai ya koyar fiye da wani, fiye da ya magana. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da kyawawan ɗabi'o'i ya yi nasara ba da takobi ba. Shi ya sanya ainihin makiya da yawa kyawawan ɗabi'unsa ya sa ainihin suka bi shi. To wannan kyakkyawan ɗabi'a ɗin shine a hammushe. Shi yasa ba mu wasa da a ce ainihin an gano mutum da wani mummunan abu. An fahimta. Saboda su mutane na wani lokaci suna yabo, sukan yabon gaba ɗaya ne, ko wanda ba yi ma kyakkyawan aikin sai su haɗa shi. Kuma in wani mummuna duk sai a jingira musu gaba ɗaya, a ce duk gaba ɗayan su suke wannan mummuna. Mun ga yanzu wanda ba su so sai su ɗauko miyagun abubuwan da wasu suke faɗa da su su ce ai duk abin haka nan yake. To amma wannan ba zai sa wai su yi nasara ba. Ina ga muku ba zai sa su yi nasara ba, za dai su yi amma su ci gaba da yi. Za su ci gaba da yi amma ba zai sa su yi nasara ba. Saboda haka almuhim shine ainihin isar da saƙo ta hanyar koyar tarbiyyar da mutane, tarbiyyar da mutane musamman makarantun yara da makarantun manya, ajin manya. Kar makaranta nake nufi wanda za a karanta littafi, za a karanta da mutane littafi, an fahimta ai. Ba a riƙa musu wa'azi ba. Karantarwa, karantarwa daban, wa'azi daban. To ban ce ba za a yi wa'azi ba, don wa'azi ana kwakwafa tunanin mutane, an musu irshadi. Amma shi karantarwa da shi ne babban abin nan, makamin da yake haska musu. An fahimta ai. Shi wannan wa'azi yana kwakwafa abubuwa ne. To za a yi wazuzzuka irin kamar irin musamman munasabobi, a lamar da munasabobi. Har wasu sukan ce ai su shi'a su abubuwan da suke shi zaunanne ne, wato a cikin addini ne yake da shi, ba mu ke kirkiro shi ba. Su ko in sai dai sai su kirkira. Na ga wasu ma'ainin sun fara ƙoƙarin za su kirkiro. To mu ko namu ba kirkira muke ba, zaunanne ne. Mu munasabobi suna nan zaunannu. Su wasu yanzu sun fara ƙoƙarin su kwaikwaya. Kun ji wasu sun yi makon sahabbai ko? Zama mamaki mutanen da suke cewa komai sai an gan shi a kitabu wa sunna. Kowane kitabu ne, kowace sunna ce ta ce alƙur'ani ne kamar lalle ba ya allazina amanu ku yi makon sahabbai. To amma mu je ga hadisi. Sai a je a samu hadisin da ainihin aka ce annabi ma ko kuma wani sahabi ya yi makon sahabbai ko? To sai mu ce su na kuka samu wannan, ai sun da suka ga makon haɗin kan da muke ne suka gani. Sai da muka shekara 40 muna yi sun makara, sannan su suka ce bari su yi makon sahabbai. Masha Allah. Da za su gaice mu da mun gaya musu darojin sahabbai da ba su sani ba.
Amma da yake ba alheri suke, suna son su yi zagi ne, suka zage-zage suka yi ta yi. To shikenan, wayansu abubuwan ma dai da yawa dai akan kwaikwaya, amma dai mu namu ba mu a kwaikwayo, mu namu zaunanne ne. An fahimta ai. In ma ka ce mana a kuma kun gan shi ne a abin su bace, akalla maulidi, maulidin annabi, mu a wurin mu addini ba an yi shi ne a babin wai ya halasta ba. Mu a wurin mu ma'asuri ne da hadisi. An fahimta ai. Ba lalle ne ka da hadisi, amma muna da shi ne, hadisi ne har da ayyukan da ake yi. Na wani yana cewa wai inda maulidi addini ne, ai ba ga idi ba, an ce a fita a yi raka'a biyu, ai kaza, ai kaza. To ku gaya mana me aka ce ai maulidi. Sai kawai a ji ai wannan ya zagaye, wannan ya kiɗa, wannan ce kai ne baka sani. Mu a wurin mu ka zo muna da sallah ta ranar maulidi, muna da addu'o'in ranar maulidi, ma'asurai ne kuma a wurin mu, hadisai suka zo da shi, kuma an har da ban falalan abin da mutum zai samu in yayi, amma ba jam'in sa ake ba. Amma an ce mana wannan rana nuna farin ciki na ranar haihuwan mutum yana daidai da girman mutumin ne a wurinka. In haka ne kaga girman manzo Allah wurin kamar kaga she kamata ka fi nuna farin ciki a ranar. Kuma aka ce ana nuna surur ɗin nan da shigar da farin ciki a al'umma ta hanyar raba kyaututtuka, tufafi ne, abinci ne, yalwata mutane ne da sauransu, ta yadda dai za su yi farin ciki. Duk abubuwan da ake za ka ga duk mu muna da shi ma'asurai ne, ba mu an bayyana ai. Sai dai yadda za a apply din shi ya bambanta daga lokaci wuri zuwa lokaci ko daga zamani zuwa zamani, amma akwai shi ma'asuri. Yawa, saboda haka mu mawalidul a'imma ɗin nan duk ma'asurai ne a wurin mu. Haka nan kuma munasabin duk ma'asurai ne. Kuma mu wajen in ma wani abu ne aka kirkiro sabo, to mu a wurin mu ba haka nan kawai ake kiran shi ba. Alal misali ranar Qudus ɗin nan musamman mu wanda ya ayyana marji ala ne ya ayyana. Saboda haka mu wurin mu addini ne. A rashin Imam Mahdi shi za a bi. Saboda haka ayyana shi da shi ya zama shi ya maishe shi tamkar ibada mu a wurin mu, saboda za mu koyi da shi. Haka zalika makon haɗin kai da duk da shi ya ayyana. An fahimta ai. Saboda haka muna da hujja ne akan abin da muke, ba muna yin shi da ka ba ne. Kai ko da baka kirkiro na abu daidai da shi ba. Na san lokacin da yan tawayya banda da suka balle sun ce su ma za su riƙa yin wani abu, za su kwaikwaye mu, su riƙa wani abu shi irin namu. Maimakon abu kaza su ce kaza ne, sai su bullo da wa'insu su ce to ku ba da ƙoƙari, mu nan ba kirkira ba ne. An fahimta, ba mun kirkira ba ne, ma'asuri ne. Jaje ne kamar irin na Ashura da 40, duk za ka ga mu ma'asurai ne a wurinmu, an roito ne. Saboda kaga kenan baya da za a yi ka kirkiro wani abu ya daidai da namu. Mu namu ma'asurai ne. Kun ga sun kirkiro Khulafa'ur Rashidin, kar mu yi rigima da su akan wannan. Sai mu ce masha Allah, Khulafa'ur Rashidin guda nawa ne? Suka ce guda huɗu ne. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Mu ma akwai Khulafa'ur Rashidin a wajen mu, amma guda 12 ne. To ka gani ba wani bambanci. Kuna bin huɗu, muna bin 12, to me bambanci? To amma me in muka duba za mu ga mu muna da shi ma'asuri ne, amma suna su kawwananne ne, an kirkira ne, don ba shi a hadisi, kun ba na farko suka kirkire shi ba. Don lokacin mulkin Banu Umayya ba wani maganin Khulafa'ur Rashidin a lokacin. Abinda ake yi shine akan yi salati ga annabi ne, a yabi Abubakar da Umar, a yi ta kambama Usman, a nuna shi yana darajar shi ya kai daidai da ulul azmi minar rusul. Har yanzu littattafan da suka rubuce suna nan, sun ana jin kunya fitowa da su. A dinga kambama shi, a dinga shi, a nuna ya fi kowa daraja, sannan a tsine ma Ali. Haka nan aka yi duk habba Banu Umayya suka ga mulkin su. In ban da fatara din Umar bin Abdul Aziz da ya hana tsine ma Ali. Da ya mutu kuma suka ci gaba da tsine har ya zuwa ƙarshen mulkin su. Sai a zamanin Banu Abbas ne aka ce lalle a sa Ali. Aka ce shine na huɗu a daraja. So zamanin Banu Abbas ne aka kirkiro Khulafa'ur Rashidin huɗu. Zamanin Umar, Banu Umayya ba san wannan ba. Kaga kenan wannan an kirkiro ne kenan.
To mu je zuwa. Amma mu namu ba an ƙirƙiro ba ne. In ma ƙirƙira aka yi, wa ya ƙirƙiro? Allah ta'ala ya ƙirƙiro, ya sanar da annabinsa, annabin ya sanar da mu. Ba sarakuna suka ƙirƙiro mana ba. Za ka ga sassauƙan abu, koyarwa da mini kalmar koyarwa, in dai mutum ya fahimci koyarwan ya fahimta, to ba fa za ka iya ka duk hayaniyar da za ka yi sai ka yi a banza. Saboda mene? Shi ya kama dahir. Zage-zage za ka yi, iface-iface za ka yi, ƙage za ka yi, ƙazafi za ka yi, me sai ka yi ta tai. Shi wanda ya kama dahir ya san cewa wannan dahir ya kama, zage-zage zai sai bari, sai dai kai ta tai. Sai dai kila abin da suke ƙoƙari su yi shine su tabbatar da cewa kastomominsu ba su ɓalle ba. In kuka lura da su zuci kansu kowannensu yana da kastoma ba. In kun lura gaba ɗayansu ba fa ɗaya suke ba. Kowane akwai shi da kastamominsa, yana ƙoƙarin kansu ji wancan wancan mai maganan kuma. Don shi su ma suna yi da junansu. Ko kuna tsammanin bakinsu ɗaya ne? Ba bakinsu ɗaya ba ne. Saboda za ka ga wannan yana sukan wancan, wannan yana sukan wancan, amma kowane yana tattara mutanensa su su ji shi kawai shi kaɗai. Kada su yi karatu, kada kuma su saurari wani. Su ji shi kawai, shi abin da ya faɗa shi za su riƙa ɗauka. To muku abin da muke ce mutane su, ba mu ce ku zo ku ji mu kawai ba, muna cewa ku karanta ne gashi a littafi. Wannan abin da manzo Allah ya koyar ne, ba ra'ayinmu muke gaya muku ba, haka nan abin yake, addini ne haka yake. Ka fahimta kuma ka yi don Allah. Ba mu ake bi ba, ana bin Allah da manzansa ne. Amirul Mu'minin ya cewa duk wanda ya kira in aka ansa masa an bauta masa. Duk wanda ya kira in ka ansa masa ka bauta masa, haka ya ce. Yace amma in ya ce in mai kiran nan yana kiran ka ya zuwa ga Allah ne, to in ka bi shi Allah ka bauta ma. Amma in yana kira ga ya zuwa ga kansa ne ko wani ba Allah ba, to in ka bi shi shi ka bauta ma. To duba ka gani, mai kiran ka yana kira zuwa ga menene? Ga kansa ko ga wani abu, wani ra'ayi nasa, ko yana koyar da kai addini. Namu ko da ya raya cewa abin da ke koyar da kai addini ne, amma ya barka ka duba mana kai ma da basira. Me yasa yake ƙoƙarin cewa kar ka saurara, kar ka duba wani abu daban? Kaga kana da hankali. Kaga a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala yana tam wurare daban-daban yana magana dangane da tunani da hankali. Afala ta'qilun, afala tadhakkarun, la'allakum tadhakkarun, li ulil albab, li ulil absar. Gashi nan, gashi nan, duk dai ana nuna cewa ainihin ana wannan abu ne don mutum ya sa hankalinsa. Hankali shine muhimmin abin da Allah ta'ala ya fifita mutum da shi, shi ya raba shi da dabba. Kuma shi ne za a yi ba za a ba lada ko a yi ma'uquba, don Allah ya bashi shi. Shi ya sa ma ainihin wanda bai da hankalin shi ba an ɗage masa. Za a ce mutum shi mahaukaci ne, to shi kenan takalifi duk ya faɗi a kansa har sai ran da ya sami hankali. To ita dabba ba ta da wani takalifi dama. Akwai takalifin dabba? Ba kallafa mata komai ba, ba ta da wajibi, ba ta da haram. In ka shanya gari akuya ta ci, ta ci halas. In ka buge ta kayi laifi, kuma ba bukatan kai mata wa'azi ka ci ba akuya. Wannan garin da za a yi ma yara kunu kuma ki zo kina ci. Kai ba dan za ta ci abinta lafiya lau. Saboda ita kaga inda ko ka bambanta shi ko mutum dama an sa masa hankali, aka ce amfani da hankali. Ba tilas ake masa ba, ana son ya amfani da hankalinsa. To wannan shine mai ahammu shi koyar da mutum. In ya riga ya fahimci abu, hankalinsa ya natsu da shi, ya gamsu da shi, ya riƙe shi kenan. Sai su ya ganin kamar suna cewa kamar wai ana abin da su yi amfani da kamar ana cusa mutane ra'ayi ne. Kamar cusa mutane ra'ayi ake.
Ce haba jama'a, yanzu wani irin ra'ayi ne za a cusa maka har ka tsaya kyam ko da za a kashe ka ne, har ma a harbe ka harbin mutuwa don an cusa maka ra'ayi? Kai baka da hankali ne? Amma su sun san cewa in nasu propaganda ne, ai wata magana ran da na dawo nake magana ce ai sun san bambanci, su ma sarai sun sani sarai, sun sani sarai, sai dai ba su faɗa ba. Insha Allah wal azim, abin da muke mace tunda wannan al-muhammad ai shay wanda yake gaban mu shine isar da sako da hikima. Hikima. Na san mutanen nan hujumin da suke a kanmu ba kaɗan ba ne, amma wani lokaci hujumin, wani lokaci shiru ya fi ma magana. Amma in ma za a yi magana a yi da hikima, haka yi masa da hikima, shi kenan ya wadatar. In kuma haka mai da ke ci mai yan wani, in ma mutum ɗaya ya yi kuma ya wadatar, shi kenan, ba kowa ma sai ya yi ba. Amma mutum ya yi saƙon ya isa, shi kenan, ya ai da hikima. In wani abu ne a ce masu to ainihin gashi, ainihin balle na ta masu kan akwai hanyar da muke ɗaure su cikin sauƙi, shine ainihin ga hujja, hujjan da kai ka yarda da shi, ba wai wanda ni na yarda da shi. Ni na ƙyale da kayana, ni ina da hujja. Kamar yadda ce muku mun san ainihin ma da ma'thurat kamar na maulidi ina misali, ai ba shi zaka kawo mashi ba, tunda shi bai yarda da wannan ma'thurin naka ba ko? To shi nasa zaka yi ma, da nasa zaka yi masa. Shi kuma shi wannan yakan ɗaure su cewa tun da kai ka yarda da wannan. Haka ma magana da zaka yi ma koda da Ahlul kitabi su ma da littafin su ne ake kafa musu hujja da hikima. Amma musu to ga yadda yake, amma littafin ku haka ne, haka haka za ku haka ma mujadalan ka da musulmi dan uwanka shi ma da billati hi asan da hujja. Insha Allah azim, idan kamar yadda nake faɗa ma yan uwa a magana da ni da su a kuma nake cewa wannan al'amari yana buƙatar da ɗauki ɗan generation, jil zan ce mai ake ce ma jil da Hausa. Don ka ce ƙarni da Larabci ana kan kira jil hakan, akan kira kuma shekara 100 hakan. Wato ainihin jil na iyaye da 'ya'ya da jikoki. An fahimta a yanzu ana wannan jil ɗin akwai iyaye da 'ya'ya. To nan gaba kuma kaɗan zai zama akwai jikoki, sai 'ya'yan jikoki, jikokin jikoki. To lokacin kuma komi insha Allah ya canza. Ba mu fara, ba ma zai kai nan ba yanzu. Wannan lokaci da muke, lokaci ne da muke lokacin fata ne, muna ganin alamomi daban-daban, alamatu zuhur insha Allah azim. Ga dukkan alamu bayyanan wanda da bayyanansa komai zai kawo ƙarshe insha Allah ya kusa bayyana. Haka da muke fata, amma dai zaman jira shine ka zama ready. Kun san akwai riwayan da ke cewa mafificin aiki shine intizar ko? Ake cewa to me ma'anan intizar ɗin tunda yana da wahala, tunda aka ce mafificin aiki yana da wahala. Intizar ba ka zauna ne kawai ba, ka tattara hannunka ka riƙe ka ce sai Imam ya bayyana sannan ai ba. A abin da yake nufi ka yi aiki domin bayyanansa. Don in ya zo zai sami wani ma'aikata ne wanda su taimaka masa. Tun yanzu ka zama kai mai taimakon sa. Kamar na sha faɗa ma ƴan uwa mun rana ta a wurare daban-daban cewa su fa mabiya Ahlul Bait ba suna jiran Imam Mahdi ya bayyana ne su bi shi ba, shi suke bi yanzu. Ana jiran bayyanansa amma ana bin shi ne ma yanzu kafin Allah ya masa izini da bayyana ɗin, amma yana nan. Saboda haka shi ake bi. Saboda haka za ku yi aiki ne tukuru domin ku ahala lokacin inda ya zo akwai shi da ma'aikata. To kuma na ganin wannan lokacin alama ne, tunda daga cikin alamomin an nuna cewa an alkawari ga iyalan gidan Annabi da magoya bayan su cewa Allah zai yalwata su bayan karanci. Da can sun kasance kalilan ne ana ta kwazzabansu. To yanzu gashi suna yawa. Yawan kuma yana ta intishari. Har wala kuma ainihin zai ɗaukaka, zai musu daga zilla zuwa izza. To kun dai ga abin da ya faru 'yan makonni biyun da suka wuce ko? Kun ga inda izza ta bayyana ko? Kai, wannan irin izza da yawa take. Alhamdulillah. Amma Ba Allah ku ci hancin kafirci ba ne. Bayan da ana lakutan hancinsa, aka tsole masa ido, aka koɗe shi da mari, yanzu an mangare shi. Ya ji kuma ya ji mangaran sosai, ya ce kai ya kai ya kai, wannan abin da ya rage shi ne a yanka ni kawai. Ya ji, ya sani a abin da ya sai saura yanka. Yanzu ya ji jiki, ya san cewa akwai wata fawa. Wannan fawa ɗin ba wani abu ne illa tana ƙarƙashin supreme power ne, wanda su ba su sani ba. Su a wurinsu ƙarfi na makami ne. To sai aka gwada musu a ƙarfin makamin ma an fi su. To akwai kuma ƙarfin da ya fi wannan, shine ana tare da mahalicci na sama da ƙasa, ana da addini sahihi. To kuma wannan na san sauran mutane sai dai su yi sharo ko kuma wawayensu su sa baki su yi shirme. Akwai wawayen da suka yi shirme wanda su can da aka mangare su ɗin da suka ɗan yi wani abu aka yi ta musu dariya, suka yi wani abin dariya, suka yi sami abin wasan yara. Me ake ce irin 'yar tsana ɗin nan na wasan yara, su ma suka ce wai su ma sun rama. To shi ne nan sun rama da 'yar tsana, abin dariya kawai. To shi kenan sun mai da kansu abin a yi musu dariya, sun wawitar da kansu. To nan ma in ka ji wani wawa mai magana dangane da wannan, ba kamata ma ka sa masa baki ba, ya kamata ka shi da hotonsa. Wannan wawan gari ne kawai wanda bai masa inda duniya ta sa gaba ba. Shi to in ka ji wani, amma in sun sharo. To kaga wannan alama, wannan cikin alƙawuran da aka yi mana cewa daga ƙilla zuwa kasara, daga zilla zuwa izza. Alhamdulillah, kun ga an ga ana ganin kasara din, kuma fara ganin izza din insha Allah alazim. Kuma a lokacin da aka ce bayanan zai zama an kamba mai kiyayya ga wannan hanya ta iyalan annabi, a da ƙarere da ƙazabofi da ƙaya da sauransu, kuma kage-kage da kuma wannan abin da muke gani ke kafin bayyana za a yi ta irin wannan. To yanzu abin da ake ta yi kenan. To amma kuma bai hana ainihin a ga ɗagowan al'amari, a ga yaɗuwansa ba. To muna fata insha Allah azim mu ga cewa wannan al'umma Allah ta'ala ya tausaya mana, ya kare bar mu a cikin wannan mawacin halin da muke ciki. Mu kar ku manta da maganar na fari da farko nake cewa duty ne akan mu, aiki ne fa da yawa rayuwa. Yan makarantar da suke karatu a waje kullum nakan ga jaddada musu magana, kuma zan sake da musu cewa ku sani fa duk wanda bai ba da gudunmuwansa yan yadda zai iya ba, to yana zagon ƙasa ne ga imam. Domin shi wanda bai sani ba, kamar waɗannan mutane masu hayaniya ɗin da su ife-ife da zage-zage da sauransu, to su wayannan ta wata fuska ma gara su da wanda ya sani shi kuma bai komi ba. Don su kiyar in suka gane masu yi, amma shi kai da ka Allah ta'ala ya fifita ka, ya ɗauke kai baka aiki irin wannan aiki, yanzu kuma shi kai kuma baka yi ba. Kuce kuma kullum kuma ka ce yan makaranta ku gane ita rayuwa dama za ka rayu, ba abin da za ka rayu aka yi kamata ya dame ka ba. Kai dai kai aikin da ke gaban ka kawai. Abin da za ka rayu aka yi zai biyo ka ne. A rizqu rizqani, rizqun tadlubuhu wa rizqun yadlubuk. Ba mu ce maka kar kai komi ba, amma kamar yadda ya zo a hadisi kursi, Allah ta'ala yake cewa ɗan adam kana tsammani zan talauta ka in hana ka, alhali kana bi na, alhali kuma ina ba masu saba mini. Tsammanin ka da ni shine sai in taimaki mai saba mini, kai ko in ƙyale ka, in kanjamar da ka a cikin hadisi kamar in baka ka kanjame. Ka taɓa ganin kana tafiya kaga wani ya bingire, ce to ai ga irin tsayanta gashi nan ya kanjame ya faɗi ya mutu. To ai shine wai shi wa'azi, ga irin ta nan ya mutu. Ka taɓa gani?
To su suna tsammanin ainihin idan ka kama in abin da ya dame ka shine yadda za ka rayu, to fa ina jin maka tsoron kada ya zama shine hadafinka, kuma ya zama shine ladanka. An fahimta ai? Ko a ce maka wani, ko kai suna, ko kai dukiya, in shine hankoronka shikenan, kuma ladanka kenan, wa iyazu billah. Amma hankoron in kana yin kuma saboda Allah, sauran wayannan abubuwa za su biyo ka ne. Ba mu ce maka ka za ka tattara hannunka ne ka zauna kawai ka ce khubz ya faɗo ba. In khubz ɗin ya faɗo daga san fuf, ka ce to ina miya. Ba mu ce maka haka na al'amarin yake ba. Abin da muke ce maka, kai dai kana aiki saboda Allah, kuma akwai hanyar da Allah zai azurta ka. In ma za ka ɗauki wani mataki na neman abin da za ka yi na halas, ba laifi da wannan. An fahimta ai? Amma ka dogaron ka zuwa ga Allah, kai wannan aikin da ke gaban ka, sauran abubuwa za su biyo ka. Kar ka yi domin su, amma su ma za su biyo ka. Su ma kayan Allah ne, bin ka za su kai ma har ma ka riƙa tunkuɗewa, har ma sai abin ya maka yawa. Farkon da awon manzo Allah lokacin sun fama da talauci sosai, tun a Madina ma an fama da talauci, amma daga ƙarshe al'amari sai ya zama kuma ma dukiya ne ta dame su, rabo ne ma aiki, raba dukiyar ne ma ya zama aiki. In an gama raba sai a huta, sai kuma an dawo za a huta, sai wata dukiyar da zai kai wani aiki kuma ya sake raba ɗanyi, a sake rabawa. Wato da ana babu ne, amma yanzu kuma wadata ma ta yi yawa. To haka nan al'amarin yake. Kai dai kai aikin ka saboda Allah, stage ne insha Allah. Kuma ka zama akwai gwaji yana nan, gwaje-gwaje na nan insha Allah. Law nabluwakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiril sabirin insha Allah. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.